An kama ɓarawon da ya sace motar 'yan sanda a Ghana. Zazzafin rikici ya kaure tsakanin Izala da ɗariƙa a Najeriya. Ba wannan ne dai karo na farko da ake samun saɓani da takun saƙa da kallon hadarin kaji tsakanin 'yan Izala da 'yan ɗariƙa a Najeriya. Abu ne wanda kusan an saba da shi domin ya faru ya fi so a ƙirga. A halin yanzu ma dai, fitaccen malamin ɗariƙa a Najeriya, wato Sheikh Ibrahim Makari, ya furta wata magana wadda 'yan Izala suka ga cewa allamfir ba za su lamunta ba, inda Sheikh Makari yake cewa duk wata tutiya da cika bakin malaman Izala, idan aka bi salsala, manyan malamansu na asali 'yan ɗariƙa ne, domin kuwa tun farko ɗariƙa aka sani kafin zuwan Izala a 'yan shekarun baya. Kusan dai wannan lafazi ba Sheikh Makari ba ne wanda ya fara faɗarsa. Sauran malaman ɗariƙa da yawa sun faɗa cewa duk wani malamin Izala, duk tarin iliminsa da kwarjininsa da ƙimarsa da kuma tsufansa, idan aka bi salsala, 'yan ɗariƙa ne malamansa, kowane ne. Yayin da hatta wasu daga cikin malaman Izalar su ma sun gamsu sun kuma yadda da wannan maganar, suna ma faɗa a gurin gabatar da karatuttukansu. Sai dai amma a wannan karan da Sheikh Makari ya faɗa, maganar ta fusata babban malamin Izala a jihar Kano, wato Sheikh Lawan Triumph, wanda ya bayyana rashin jin daɗinsa akan kalaman Sheikh Makarin, ya kuma aika wa Makarin kakkausan saƙo. Da farko ga lafazin babban malamin ɗariƙar Sheikh Ibrahim Makari, daga bisani kuma za mu saka muku martanin da malamin Izalar Sheikh Lawan Triumph ya mayar masa.
Musuluncin ma ko an ƙi ko an so ta 'yan ɗariƙan ya zo mana. Ko an ƙi ko an so, 'yan ɗariƙan su suka zo da musuluncin, kuma kowaye mutum wallahi. In dai almajirin ilimi ne, in dai almajirin ilimi ne, kuma ba manzan Allah sallallahu alaihi ya gani ya koya masa karatu ba. In aka ce wane ne malaminka, malaminka wane ne malaminsa, malaminsa wane ne malaminsa, wallahi, wallahi sai an haɗu da ɗan ɗariƙa. To su ba su gane karatun ba sai kai. Allah ya saka wa wani malami ya ce abin da mutane ba su gane ba, a riƙa maganan wai ana zagin 'yan ɗariƙa, a ce masu kaza, a ce masu 'yan bidi'a, wasu ce masu mushrikai. Ka san tun daga Ƙur'ani, Alƙur'anin nan mai girma, Alƙur'anin nan mai girma, wallahi tallahi in aka cire 'yan ɗariƙa ba zai karantu ba. Duk wanda zai karanta Alƙur'ani, duk wanda zai karanta Alƙur'ani, sai Ibnul Jazari ya sami kaso cikin ladansa, kowane ne shi, saboda karatun rubutun Alƙur'anin tafarin ɗinsa ne. Ɗan ɗariƙa ne ba ash'ari. A Shatibin ma, a Shatibin ne, Shatibiyar da take karantar da mu hanyoyin karatun da sauransu, ɗan ɗariƙa ne ba ash'ari. In ka je cikin ilimin hadisi, mafi yawan malaman da ake ji da su, mafi yawansu irin su al'imamun Nawawi, ɗan ɗariƙa ne ba ash'ari. Ibnu Hajar al-Asqalani, Asqalani ba, sahibul fath alladhi la hijrata ba'dahu, al-Asqalani ba, shaykhul Islam. In ka ji malaman hadisi a bayan Asqalani sun ce shaykhul Islam, to suna nufin Asqalani ne. Irin su As-Sakhawi almajiransa, irin su Suyuti da wanda suka zo tare da su da bayansu. To ɗan ɗariƙa ne ba ash'ari. Kai har su Az-Zahabi, Az-Zahabi mai Siyar A'lamin Nubala, da kaga dai za a ce kaman almajirin waɗancan ne. To ai kuma kun san shi ke da zakalul ilmi, ko ba haka ba? Na karanta wani maganarsa akan Al-Baqillani, yake cewa gayan abin da yake so ya kai a ilimin tauhidi, a ilimin tauhidi gayan makamin da yake so ya kai shine ya fahimci maganar Al-Baqillani Al-Ash'ari. Gayan matukan koyewan makamin da yake so ya kai.
To in za ka riƙa ƙirgawa a cikin kowane fanni, sai dai ka gaji da ƙirga. Amma duk wanda za ka ambata magabata ababen nunawa, in ba ɗaiɗai kowa wanda suka yi shizo, to ɗan ɗariƙa ne ash'ariyawa. To kuma wani ya zo ya ce maka kwanan nan akwai wani audio da na ji, hankali na ya tashi da yawa, hankali na ya tashi da yawa. Kuma wai waɗannan su ne malamai, kuma wai mu ba mu faɗa masa abin da suka faɗa mana ba har yanzu, amma wai har a haka ana ganin mun tsananta, ba mu kyauta ba. Dukan ku kun ji kasat ne, da yawan ku sun ji magana, dan yana ta yawo a kwanakin nan. Wani ɗan Zaria ya rasu, yana magana wai sun je wani waje wajen wani ɗan ɗariƙa, ana magana, yake ce masa wai wasu ya buɗe baki zai magana, ya ce kai yi mana shiru, arnan banza, ba nan muna a gabanmu, a gabansu shehunnai ke zuwa suna kaza kaza kaza. Wata kalma wacce ko a ba gidan giya aka faɗe ta, ya kamata 'yan giya su toshe kuɗi sai wannan ɗan iska. Ko a gidan giya aka faɗi wannan kalman, ya kamata su toshe kunni su isti'aza, ba a masallaci wajen karatu ba. Ya ce shaihunnai ke zuwa suna wannan abin da iyalinka. Yanzu wannan mutumin wai kuma malami ne wanda ake komawa zuwa gare shi, ana dogara da shi a cikin addini. Wannan ta'addancin, wannan tashancin, wai kuma wannan, to ka gani, kaga bayan Allah, hainuna lainuna aisarun banu yusri suwasu makrumatin abna'u ithari. Ka gani, ba ku rama la'ana da la'ana ba, ba ku rama zagi da zagi ba, sai kuka bar shi da Allah da ya halicce shi. Kuma ba komai ya ba ku wannan tarbiyyan ba wallahi sai ɗariƙa. Ita ce dalilin wannan tarbiyyar.
To waɗannan kalamai dai na Sheikh Makari sun ɓata wa 'yan izala da yawa rai, amma dai daga cikin 'yan izalar, Sheikh Lawan Triumph ya kasa jurewa, ya kasa haƙura, sai da ya fito ya aika wa Sheikh Makarin saƙo, sannan hankalinsa ya kwanta. Ga kuma abin da ya ce a saƙon nasa.
Saƙo na ƙarshe da nake da shi, shi kuma zan amsa shi da yare na samari. Tunda Malam Abdurrahman Azzamfari ya amsa mana na dattawa, to ni kuma bari in amsa mana na samari matasa. Bari ku ji kafin in amsa.
In ka je cikin ilimin hadisi, mafi yawan malaman da ake ci da su, mafi yawan su irin sa Imamun Nawawi ɗan ɗariƙa ne ba ash'ari.
To iya nan ina jin sako ya fito. Shi wannan bawan Allah da yake magana ba sai na ce komai ba. Ka san shi mutumin da ya je itace da daddare yayi gowa yake. A cikin kayan ɗaurin daman sai kaga itace, wani lokaci kaga kunama, kaga maciji. To shi wannan bawan Allah in za mu yi masa magana ta adalci da yaren ilimi, haɗibu laili ne, mai yaye yaye ne. Saboda yaye yayensa wani lokaci idan yana magana sai iyar mutum. In an ce yayi karatu, waye malamin sa, shi malamin nasa waye malamin sa, shi malamin nasa waye malamin sa, dole dai a malaman ka sai an samu wa. Shi ne saƙon da yake so ya ce, dole dai a malaman ka sai an samu dan dariƙa. To alhamdulillah, mu ahlus sunna ba mu da duhun kai cikin wannan. Mu ba ma kin jingina wa duk mai falala falalarsa. In ba ku manta ba, ni ɗin nan na sha faɗa, idan zan faɗi malamai na nakan ce Malam Muhammadu Kani alƙalan sau babban malami ne cikin malaman zaure a Kano, almajirin Shehu Mai Hula ne. Mu muna faɗa wannan. Abubakar Mahmud Gumi shi ya koyar da mu wannan. Cikin malamansa yana sa Malam Nasir Kabara. Dan yana faɗa lokacin yana Sakkwato yana karatu a wajen Waziri Junaidu. Sai aiki ya canja masa zai zo Kano, sai ya ce wani malami kake da shi a Kano wanda in nazo zan ci gaba da karatu a wajensa? Sai ya rubuto masa wasiƙa wajen Malam Nasir Kabara, ya zo ya yi karatu muktasar a wajensa. To amma abin da zai baka mamaki, sai su ce masa jahili, kuma shi yana cewa ya yi karatu a wajen Malam Nasiru, kuma sun yadda ya yi. Saboda kiɗime wasu wani lokaci, ai duk dai an yi karatu a wajenmu kuma dai jahili. A'a. To su kuma abin da ba sa iya yi na adalci, su ba sa iya in sun amfana da mu su ce sun amfana.
Duk 'ya'yan shehunnan garin nan yanzu, waɗanda musamman ake ce musu halifa halifa, mafi yawancinsu sun yi jami'a Bayero, Dr. Ahmad Biyu ke ya karantar da su. Amma in suka fito sai dai su zage shi, ba za su taɓa cewa sun yi karatu a wajensa ba. Akwai bambanci tsakanin karatun jami'a da wanda ba na jami'a ba ne? Duk ɗaya ne, duk karatu karatu ne. Ya koya maka, ya baka jarabawa, kila ka ci, kila ka faɗi. Wallahi da yawan su ma Dr. Ahmad ya karantar da su. Shi yasa za ku ji a labarin da ya taɓa bayarwa na ƙararsa da sani. To su suna ɓoye falala in tamu ce. Bari mu gaya muku, a addini Annabi ya tura Zaidu ɗan Thabit ya je karatu a wajen Yahudawa. Za a ce Yahudawa ba su karantar da Zaidu ba? Abu Huraira ya yi karatu a wajen Shedan, Shedan ne ya bashi lakanin karanta Ayatul Kursiyu. Ko ba haka ba? Da haka ba mamaki ba ne kai karatu a wajen ko shedan ne. Amma ka tabbatar masa da falalarsa. Da Abu Huraira ya zo ya gaya wa Annabi, sai ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Ilimin da ya koya maka gaskiya ne, amma makareci ne, shedan ne. To inda na ce da ku shi ne yaye yaye ne, cikin malaman da zai buga misali, sai Allah ya damke shi ya kama shi, sai ya kawo Ibn al-Jazari. Ibn al-Jazari an haife shi hijira tana da shekara 751, ya mutu 833. Shekara 3 kafin da mutuwar Hafiz Zahabi aka haife shi. Ku lura da kyau, ya ce duk wanda zai karanta Qur'ani sai an koya daga wajen Ibn al-Jazari yana da lada. Mutumin da sai a shekara ta 751 aka haife shi. Shekara 751 aka yi ana karatun Qur'ani ba a haife shi ba. Su ma 'yan ɗariƙa ne suka karanta a baya. Kuma da Allah zai kama shi, wannan Ibn al-Jazari ɗin, shi kuma almajirin Ibn Kasir ne, Ibn Kasir da ya koya masa, shi kuma Ibn Kasir almajirin Ibn Taymiyyah ne.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, dubin wani ɓarawo ne ta cika wanda a iya kiransa shugaban 'yan tsaurin ido da kuma shugaban 'yan renin hankali, domin kuwa ɓarawo ne wanda ya rasa abin da zai sata sai mota, kuma motar ma ta 'yan sanda. Sannan motar 'yan sandan ba wai ta gida ba, a'a, motar 'yan sanda ta aiki. Wata kotu a ƙasar Ghana ta yanke wa matashin mai shekaru 26 a duniya hukuncin ɗauri bayan kotun ta same shi da yunƙurin sace mota ta 'yan sanda. Matashin mai suna Ebenezer Frimpong ya yi siɗib ya silala ya shige motar 'yan sanda ta silke saboda tsabagen ƙarfin hali, har ma ya fara tuƙa motar ya fara tafiya da ita. Kuma hakan ya faru ne saboda shi direban motar, wato ɗan sandan da yake tuƙa motar, ya fita daga cikin motar inda ya tsallaka domin ya sai magani a wani kemis. Direban motar, wato ɗan sandan da yake tuƙa motar mai suna Joshua Danke, ya ce ɓarawon ya samu ya suɗaɗa ya shiga cikin motar ne saboda shi ya fita daga cikin motar inda ya je wani kemis domin sayan magani. A nan take 'yan sanda suka bi ɓarawon da gudu a cikin motoci, yayin da shi ɓarawon yana cikin motar 'yan sandan da ya sata. Sai da kuma aka yi doguwar tafiya kafin aka yi nasara aka yi ram da shi, wato aka kama shi. Da farko dai alƙalin kotun ya ba da umarni a je a duba lafiyar ƙwaƙwalwa ta ɓarawon domin a tabbatar ƙwaƙwalwarsa daidai take, ba mahaukaci ba ne mai taɓin hankali, wanda daga bisani aka tabbatar ɓarawon yana cikin hayyacinsa ya aikata wannan ɗanyen aikin. Sannan kuma ɓarawon bai wahalar da shari'a ba, kai tsaye ya amsa laifinsa. Hakan ya sa alƙalin kotun ya yanke masa hukuncin ɗaurin wata ɗaya a gidan yari. A lokacin yanke hukuncin, alƙalin kotun ya ce ya yanke wa ɓarawon hukuncin ɗaurin wata ɗaya ne kacal saboda yadda ɓarawon ya amsa laifinsa kai tsaye ba tare da ya wahalar da shari'a ba.